Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, kamar da ne sanarwa cewa yau 3 ga watan 9 2025 zan yi karatu akan waɗanda suke wato ko ainihin da'awar cewa Ƙur'ani zalla, suna kuma wato ko ainihin inkari wa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ‘yan uwa, alladhina yunkiru sunnata umuman, waɗanda suke inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, wa yaqulu, suna cewa innahu la ya'malu bis sunna, su ba za su yi aiki da maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wa inna ma ya'malu bil Qur'an, kaɗai za su yi amfani ne ko aiki da abin da yake ya zo a cikin Alƙur'ani, aw yunkiru ba'da sunna, ko kuma suna ƙalubalantar wani sashi daga cikin maganganun manzon Allah, wa hiya al-ahadithu sahiha, su ne wata ko ainihin ingantattun hadisai. Wa yaqulu, zaka ji suna cewa la yu'malu biha, mu ba za mu yi aiki da waɗannan hadisan ba. Wa ba'dhum, wasu kuma daga cikin ɓangaren su, yaqulu, zaka ji suna cewa la yu'malu bil hadis, ba za mu taɓa yin aiki da hadisi ba, illa bi sharɗin, sai dai idan ya cika wannan sharaɗin, ay yuwafiqal qur'ana, sai in yayi daidai da alqur'ani. Wa hadha batilun, faɗin hakan wato ɓata ne wannan. Wattihamu lirrasul sallallahu alaihi wa sallam, da kuma cin gyaran manzon Allah ko tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bi annahu qad ya'ti bi shay'in yukhalifu alqur'ana, cewa ga annabi ya zo da wani abu da ya saba wa alqur'ani. Fa hadha alqawlu la yajuz, wannan maganar bata dace ga musulmi ba. Wa qad ya'muru rasul sallallahu alaihi wa sallam bi ashiya'a laysat fil qur'an, wato haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da waɗansu ababe wa'inda ba a cikin alƙur'ani suke ba. Mithil, ga daga cikin misalin su, tahrimil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha wal mar'ati wa khalatiha, wato annabi yayi wa har ya nuna haramci na haɗa tsakanin mace wato ku ainihin da ƙanwan mamanta ko kuma yayar mamanta. Don haka hadha laysa fil Qur'an, wannan bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Alƙur'ani fihi nahyu anil jam'i bainal ukhtaini, a cikin Alƙur'ani akwai hani dangane da haɗa ya da ƙanwa a matsayin wato kishiyoyi ka aure su su biyu. War rasulu sallallahu alaihi wa sallam qal, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Annabi ya ce ba a haɗa tsakanin wato mace da ƙanwan mamanta ko kuma yayar mamanta a matsayin kishiyoyi guda biyu ka aure su. Annabi ne ya faɗi wannan. Fa yajibu al'amalu bima qalahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, yana wajaba akan dukkanin musulmi su aiki da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka ‘yan uwa, wallahi wannan wasiƙa ko wannan karatu ina wajahar da shi ne zuwa ga wanda aka fi sani da wannan da'awa ko wannan ikirari, wato Malam Yahaya Musussuka. Har ga Allah akwai wasu ɗan jan hankali da zan yi wa ma ‘yan uwanmu musulmi, musamman masu intisabi da sunna, sun haɗa kai da ‘yan bid'a, ‘yan ɗariƙu, suna kafirta Yahaya Musussuka. Wanda gaskiya wannan abin da kuke akwai son zuciya, domin shi manhajin Ahlus sunna wal jama'a ya gini ne akan ƙa'ida, ba a takfirin mu'ayyan a dukkanin wanda ya fahimci aqidan Ahlus sunna sai an cika sharaɗai, an kore kuma ababen da za su hana a kafirta mutum. Amma saboda son zuciya yau za ku ga kun ayyana Yahaya Musussuka ku ce mai kafiri. Menene? Ya yi inkarin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina ƙa'idoji da suke tabbatar da wato dawabitu takfirul mu'ayyan wanda Ahlus sunna ba sa rayuwa sai a kansu? Shi Yahaya Musussuka saboda wato ainihin ba shi da bindiga, ba shi da sojoji, ba shi da 'yan sanda, shi ne ya halatta ku ku kafirta shi kai tsaye ba tare da an bi ƙa'idar usul, ƙa'ida ta malaman sunna ba. A sai dai idan 'yan siyasa ne wanda suke abin da kun shaida shirka ce, kafirci ce, dimokuraɗiyya, sai ku ce ai na akhudhu bil uzur, za mu yi musu uzuri, Kama akhadha bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wato ainihin al'umma uzuri dangane da irin wannan wato ko ainihin shirka ko kafirci. Da haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan shine bayani na ilimi. Amma ka ce wai kar a ce musu ‘yan Ƙur'ani zalla, ƙur'aniyun, wannan ba ilimi ba ne. Idan ka ce musu yau ‘yan mai tatsi ne, to fa ka sani sai Allah ya tsaye da kai. Su suka kira kansu da ‘yan mai tatsi ne? A'a. Idan aka ce wani ɗan Tijjaniya, shi ya kira kansa da Tijjaniya, don haka shine proper name ɗinsa. Haka in aka ce ma ɗan Izala, kai ka kira kanka da Izala, don haka wato ko ainihin babu matsala. Amma a lokacin da mutum ya ce shi ƙur'aniyun ne, to abin da ya fi dacewa a haƙƙi na wato ko ainihin musulunci, ka kira shi da wannan sunan. Kamar da muka ce mu musulmai ne, ahalus sunna, masu bin karantarwar manzon Allah, to kar ka jingina mana komai sai musuluncin nan. Da haka ‘yan uwa masu ce musu ‘yan tatsi ne, wannan ba daidai ba ne. Sannan wasu abin mamaki daga cikin ahalus sunna sai su ce musu wai Yahaya Musussuka kwangila ce Yahudawa suka bashi. Wannan ba addini ba ne, ba dalili ba ne. Domin ahalus sunna, musamman ƙungiyar Izala da aka kafa, kuma da kuka zo da da'awar ku cewa aka yi kwangilar Yahudawa ce, daga Saudiya ake turo muku kuɗi ku raba kan musulmi, a daina cin yankan wani, a daina bin wani sallah, ku ce wani mushriki ne. To yau kuma a ce ku ne za ku zo da irin wannan tunanin wa Yahaya Musussuka? Allah fa yake cewa inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana dha qurba. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Amma yau kullum abin da yake damun mutane, wato ainihin duk abin da za ga 'yan ɗariƙa da ahalin sunna ko masu jingina kansu da sunna sun haɗu suna yaƙar wani abu, to ka tsaya ka kalli wannan abin, za ga akwai ƙa'idar sauka daga manhajin ahalin sunna. Ya ake mu'amalanta irin wannan? Kun ji mu'amala ta ilimi, wa'inda suke inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka a cikin waɗannan maganganun babu kalman kafirci, amma kawai kalle suke ɗaya kace musu kafirai, wannan wala kuskure ne. Ina da wabitu takfirul muayyan, ina kuka ajiye su? Ko ku a akan 'yan siyasa ne? To ina ba Malam Yahaya Musussuka shawara, kamar yadda kuka sani cewa wallahi ina da yaƙini da kuma bisa kyautata zato, Malam Yahaya Musussuka tun a can duk wanda ya san shi a baya dama mutum ne wanda yake da harkokinsa, Allah ya rufa mai asiri. Allah ya rufa masa asiri, ko da a ce yana samun tallafi daga wani waje yanzu, amma tun can duk wanda ya shaide sa mutum ne wanda yana da abin hannunsa. To ni shawaran da nake baka, ya kamata a ce ka nemi makamai. Na rantse da Allah, daga wannan lokacin shikenan duk masu ƙaryar addinin nan sun daina kafirta ka. Saboda tsoron wannan makamin da azaba da cutarwa ce yasa ba sa kafirta 'yan dimokuraɗiyya. Amma kai yanzu da ke sun ga baka da komai a gabanka sai tarin ƙur'anai, sai suke ma wannan abu. Yau lokacin da Boko Haram ta zo da makami a hannunta, da yawa daga cikin masu ƙarya sunan ko 'yan bid'a 'yan ɗariku ba sa iya musu raddi ko su ƙalubalance su. Sai irin su Dr. Idris, Allah ya masa rahama, irin su wato ko ainihin Malam Ja'far, irin su Malam Fantami, su suka yi muƙabala da sauran makamantan irin su. Akwai wanda wa'azi ma akan Boko Haram ba sa yi, kai za a kashe ka. To irin waɗannan malaman makwaɗaita sun zaɓi duniya ne akan wato ko ainihin lahirarsu. Da haka yadda ake mu'amalantar abin da ilimi ake warware wannan matsala ta addini. In mutum ya fito ya inkarin abu a irin wannan ƙasar da kuke goya 'yan dimokuraɗiyya baya, kuma dimokuraɗiyya ta ba shi dama ma ya inkarin ma samuwar Ubangiji. Dimokuraɗiyyar nan ta ba shi dama ya ce ma zai zauna ba shi da kowanne addini. To ku ƙyale shi ya yi ra'ayinsa mana, in dai har za ku ƙyale 'yan dimokuraɗiyya su yi ra'ayinsu, ba za a bi tsarin addini ba. Da haka yanzu kun ga mu'amala ta ilimi.